Tabbas duk mai rai mamaci ne. A yammacin ranar Lahadi 13 ga watan Yulin shekarar 2025 Najeriya ta samu mummunan labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari a birnin London bayan doguwar jinya da ya yi. Yana da shekaru 82 da haihuwa ya rasu. Marigayi Buhari na ɗaya daga cikin shugabanni da suka mulki Najeriya fiye da sau ɗaya. A matsayin soja daga 1983 zuwa 1985 da kuma shugaban ƙasa na fararen hula daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. A lokacin mulkin soja an san shi da yaƙi da rashin ɗa'a da kuma cin hanci da rashawa. Amma an soki gwamnatinsa saboda tsaurin doka. Bayan kusan shekaru 30 da kifar da shi daga mulkin, Buhari ya sake dawowa siyasa bayan ya faɗi sau uku a zaɓe, ya lashe zaɓen shekarar 2015 a matsayin ɗan takarar APC, inda ya kayar da shugaba mai ci na lokacin wato Goodluck Jonathan. A mulkinsa na shekara 8, gwamnatin Buhari ta fuskanci manyan ƙalubale, musamman a fannin tsaro, hauhawar farashin kayan abinci da ƙorafe-ƙorafen talauci daga al'umma. Duk da haka dai, gwamnatinsa ta samu nasarori ciki har da ci gaban noma, gano ɗanyen mai a arewacin Najeriya wato Gombe da Bauchi, da gyare-gyaren rundunar soji da kuma karya Boko Haram. Wasu na ganin mulkinsa ya fi na Tinubu sassauci, yayin da wasu ke yaba masa a matsayin shugaba mai gaskiya da riƙon amana. A ɓangaren iyali da rayuwa kuwa, ya bar mata ɗaya da yara 10 da kuma jikoki da dama. Muhammadu Buhari ya kasance mutum mai sauƙin rayuwa. Ya bar gida a Kaduna da kuma mahaifarsa a Daura, inda kuma yake da gidan gona na dabbobi. Bayan ya sauka daga mulki a shekarar 2023, ya koma garin Daura domin ya zauna cikin natsuwa tare da abokansa da iyalansa. Ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da ba a taɓa danganta su da cin hanci ko almundahana ba. Rashin sha'awar dukiya da rayuwa mai tsada ya sa mutane da dama ke girmama sa kuma ake ganinsa a matsayin shugaba mai gaskiya da kuma riƙon amana.